Bayan wannan sai gaban mu ta ƙarshe, ita ce gabar yin gwaji kamin aure, awon jini da muke taji yan gwanga zamanin gashi nan social media kana taji ana ta maganganu a ce kaza. Malamai ma muna da nan gida da waje cewa kawai ka'ida ce, ba aure sai an je an yi kaza, an yi kaza, an samu saɓanin jinin su ba dace ba, yana yiwuwa ga hasashe su auri marasa lafiya kaza, ko cuta kaza ta samu amarya ko ta shafi ango ko kaza. Ya wannan yake? Abu Malik ya kawo Sahihu Fiqh Sunna din shafi na 116, shafi na 116. To ya wannan yake? Abubuwa ne masu sauƙi. Abu na farko a dunkule, su dai magabatanmu ya yi gyaran fage, ya ce to ga abin da ya gabata inda an ka fito ba wannan, ba wani magana gwaji, illa kawai mutumin da duk ya cika qualities ɗin da an ka ce a bashi aure, an yadda da addinin shi da ɗabi'u ne na gari ne, shi ke na bashi aure. Ita ma ya yadda da addinin ta da ɗabi'unta, an yi binciken da aka yi gwargwado, ba bincike na fallasa ba, na neman laifi. Akwai binciken da na neman laifi ne, dama ana son a rabu. To shi ku wannan kowa an kawa shi, duk wanda an ka bi sau ne don a cin mai za a cin mishi, da duk wanda an ka bi sawo ne don a cin mai to za a cin mai, in irin wannan gefen ne. A bincike wanda ana son a GS mu'amala gada za a yi da shi ya kaza, to su shi suke tafiya kan don kaga an cewa ne ga addini ne garo yake, ga ɗabi'u yana da kirki, to kaga an kare, ba a tunanin wata fitsara gare, bale a tunanin yana nan ɗauke da sanyi da zai samu yarinya rashin lafiya, bale magana X. Mai addini ne, mai ɗabi'u ne na gari, ba magana zina ma tare da shi, bale wani abin kaza. Ita ma mai addini ce da ɗabi'u na gari, gidan dattijo take, ba a tunanin babanta ya ƙyale tana ta abin da ta ga dama da sauransu. To matsalar jini ha, me ya faru kaza, wannan haka ne Allah halicce shi, haka ne halicce ta, haka kawai suke haƙuri da su. Magabata ba wannan, saboda ko kayan binciken na zamani babu me, babu su. Sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina, a imma menene da sauransu, kai ta batun wannan nan shekara 50 da suka wuce, 40, 30, 20, duk ba wannan, ko mu a nan duk babu wannan. Saboda me? Kawai da an ji an yadda da wani za a bashi, shikenan za a bashi. Ya kaza ya kaza, kaddar Allah, jini ne da nata ba su yi kaza ba, za su haihi marasa lafiya. A'a, to mana injiniya haɗu ba a auren sikila, a ba a haifa sikila. A jini in aka yi macin shikenan ba a haifa sikila. Allah bai kawo cuta sai in jini bai haɗu ba. Allah ya sawa. To daga baya sai aka samu wannan, saboda ci gaba da aka samu na zamani da abubuwan bincike, kuma aka gano cewa eh, idan aka samu saɓanin kaza da kaza, kaza na iya aukuwa. Kuma aka zo wurin gwajin ana iya gano in mutum na da wasu cututtukan da ana ɗauka ta ɓangaren kwanciyar auren da yake yi da wanci, ana iya ɗauka daga gare shi. Ita batun ma AIDS, ita batun sanyi, irin ciwon zahi, baras, kuturta, ire-iren su duk suna nan. In mutum na da shi ko mace na da shi ana ɗauka. Sai aka gano da abubuwan da suka yi kama da irin wayannan. To yaya za ka ce to kame a yi aure a yi wannan da sauran ire-iren wayannan abubuwan? To malamai sun kasu gida biyu. Na farko shi dai Ibnu Baz, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama, wannan babban malamin sunna na duniya, ya rasu 1999, ya rasu 1999, ya rasu. Mutumin Saudiya ne. A abin da ya bayyana a duniya, ba a sani ba akwai wani ɓoye, amma dai magana ilimi da takawa, tsoron Allah da kwatanta daidai, abin da ya bayyana duniya ba san wani da gaba ne ba. Don haka shi a shugaban harka ƙungiyar malamai ta duniya da ke tattaunawa akan matsaloli shine shugaba, kuma makaho ne malam, tun bai kai shekara 20 bayan makauci. Duk karatun da ya duniya da kai kawai ka zuwa gaban malami a karanta, a karanta, a karanta, a karanta, a ta zubawa, shikenan. In ya dawo gobe zai kawo kada Qur'ani da kutubu tis'a da mene duk suna nan ga kai ne.
Duk wani matsala ta fikihu menene, kawai matsala ɗaya kakka faɗi yana nan. Gobe da littafin ka ka kasa biya wa malami, zai yi ta zubo ma malami, sai ce mai hasbuk ya isa, sannan ya tsaya. To shi ya ce babu buƙata ga yin wani. Ya ce wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ce kuskure ne wannan, ba daidai ba ne ce ba aurewa ne yana da ɗabi'u na gari da addini mai kyau, ita ma tana da addini ɗabi'u na gari, kuma a ce a je a yi gwaji, sai an gano jini ba su yi macin ba a wace, don yana yiwuwa su haifi sikiloli ko a samu wani kaza kaza. Ya ce a'a, wannan muna nama Allah ma zato ne. Ya ji abin? Ya ce wannan ma muna nama Allah zato ne. Ok, Allah bai kawo rashin lafiya sai in jinin miji da mata ba su haɗu ba. Sikilolin da aka samu na farko a duniya jini ne bai haɗu ba? Ko da zarar jini an kai mace shi kenan ciwon sikila da ciwon da ake ɗauka daga juna da juna in jini ya dace shi kenan ba a ɗauka. Ya ce wannan ba daidai ba ne, la ya juz, abin da ya faɗa ke. Shi bai halatta ba a ce ba a aure a sa wannan sharaɗi sai an yi gwaji sannan a ya ce a'a. Sauran malamai suka ce ja'izun, ya halatta, ba a sashi sharaɗi. Suka ce ja'izun, ya halatta. Mi suka ce bai ci karo da shari'a ba. Don suka ce ya halatta don mi bai ci karo da shari'a ba. An samu ci gaba na kayan zamani da ake iya gano kaza kaza, suka ce ba wani abu. In har ittifaƙin yasa da gehen mata da miji ko gefen ita matar ko miji aka ce ayi, kuma suka je ai an samu bariya za a rabu, ka ce ba komai, a ji ayi. Shike ne. Mun gane abin sosai? Da kun ji maganganu biyu na ilimi da aka yi, kun ji yadda abubuwan suke. A cikin malamai na yanzu da baya-baya ga shi Ibn Baz ya ce a saura suka ce eh, ja'iz, ya halatta, ba sharaɗi ba. Kaji ma da abin yake ja'izun, ba sharaɗi ba ne. In ma'aurata suka ji ba za a yi ba, ko gehen uban yarinya ya ce a'a sai an yi gwajin jini da ta ce ya je bai mata wani wuri kawai, je bai mata wani, shi ke ya ce bai yi kuma na dole kwashi ka aka kwashi sake gada komai ka ta tafiya. Za a yi kaza, ce ina baba a bani kayana, ni ban zuwa gwaji asibiti, ba ni zuwa ne, ba a kawo min jayayya a an sha'aure kuma a bani tunani tun ciwo mai cin mai mutu. Yana da kai ta tunani an ce kana da kaza. Wani tun da tashi irin nan gwaji bai taɓa ba, sai za a aure a cewa a ce kaza garo sai a haɗa ma ga ciwo, shikenan tunani dai sai ya laƙume mutum. To in ya ce baba kaza za a ce to alhamdulillah, gaskiya ba matsala, ni ba ni yin wannan, amma ba laifi ba ne a maida min kayana in an samu wanda za a haka da shi, ba matsala kamar bai laifi ba. Su ma malaman da suka ce ana suka ce ja'izun wa laysa bi shartin, ba sharadi ba ne, kawai ya halatta, ba ai haramun bai aka yi gwaji. In ma aka wace auren akan result ɗin da gwajin ya ba da, babu wani abu. Ku kuka ji ma kanku haka nan, kamar da in ka ji ko gidanka take ka ji ka gaji da ita ba ka son ta ana rabuwa, ita ma ta ji ta gaji da Allah ni dai ban son wane sauka min ana yi, kace jaiz, ta so gare ku. In ma an kai gwaji an kaga an samu bambanci, ka ji dai ba a rabuwa, aure za a yi, ai auren ka ji da abin yake. Shi muke da a ilmance, ka dibi Sahihu Fiqh Sunna na Abu Maliku, mujalladi na 2, daga shafi na 116 har ya zuwa da 17, har ya zuwa da 18, har ya zuwa da 19, ga tattauna da maganganun da aka yi. Muna taƙaice abin saboda lokaci, ba a zama a tajawa ana fassarawa, kaga bai tunda ba kowa yana da littafin ba, kuma karatun zai muna tsawo, shi yasa muke dunkule muna ne. Kun je da abin yake. Mun gane abin sosai? Yawwa. To muka ga munan gida Najeriya, wasu malamai sun mai da abin mai sharaɗi ne kawai. Akwai wuraren da ma za a ce kai in ma har ba ku yi wannan ba kun ka zo mu ɗora muku aure Buba mai, sai an kawo ta kaza kaza da kaza. Haba. Allah ya sawaka. Allah ya ji kan malam haifan ba don ya rasu ba. Maganan nan da ka ji Ibnu Baz ya faɗa, ita ya faɗa. Ya ce wannan, ya ce waye ka, ya ce wannan ina ba. Group ɗinmu na ɗalibai da ake karatu sa ɗalibai, na tura mana wannan audio ɗin shi, na tura wannan bayanin da ya ce wannan ba abun gaba ne, mutane sun daidaita kansu su yi aure, wani magana kaza kaza ce ba wani shari'i, ba wani wajen ba kaza, mutane su yi auren su ya fi ma sauƙi, ke ma ya fi miki sauƙi.
Don ana iya zuwa a gwada miji ya zangarau, a same ki kina da matsala. Shikenan kun ciki, kuma shikenan bai yi ya fasa ko sai an ji me yasa ya fasa. Kaga ka saura kai da ɗaya ka ba mai aurenta, an gano ciwon zahi gare ta, jininta akwai ciwon kuturta, ba zai aure da ka. Shikenan, da mun kai tsaye kaza ko to tana da jininta ya nuna akwai ciwon zahi tare da ita. Shikenan kaga an samu matsala. Ba ta zuwa ko ina ne take, namiji na iya barin duniya ko ya ta wata duniya ya yi ya yi aure. Ya ta inda ba a magwajin ba komai ta tana nan cikin gidanka da uba da kowa, mace ba ta zuwa nuri ɗaya wani ya ɗaura mata aure, ko an ɗaura babu, sai in uban ya ba da dama wani ya ɗaura. Ko ɗaura mace aure ba babanta ba, da rai ne ba da izini ne ba, babu aure. Amma namiji na zuwa wata duniya shi da abokai ne na hulɗa, ko mai gida ne ko malami ne ko kaza ko kaza ko kaza, a je ɗai a nemi aure kuma a ɗaura mai aure. Ko ba kowa in an yarda da shi, shaidu dai za a samu, mijin uban ɗiyan ma yana iya bidan za su zama mai sauƙi kawai shi da wani lafiya lawa da su guda an fahimci kaza ne kawai an bashi. To mace ha tana nan tana nan aka saurara da ka. Ka gani? Allah madaukin sarki ya tsare mu. To abin da ma shi Ibn Baz ya kawo da shi malam haifan din cewa wannan gwajin fa da ake yi ana iya samun mi, ana mistake fa. Duk test da ake yi da menene ana samun mi, ana samun kuskure, kowa sani ta kowane ɓangare. Wani lokaci ba matsala kaza, sai na'urori bincike result ya ba da akwai mi, akwai kaza. Wani lokaci akwai kaza amma kuma ya nuna babu mi, babu kazan. Sai an kare mata babu komai, yanzu suna zaune zama aure shekara 3, 5, sai kazan ya yi mi, sai ya samai ko ya same ta. To ya kenan? Ana haka lafiya lau suke, kuma result daidai, ba su da komai, amma dai bayan shekara 3, 5 zuwa 10 sai matsala kaza ta samai ko ita matsala kaza ta same ta. To me yake son a yi don Allah yanzu in ta same ta, shi mijin ya ce zai sake ta, zaka ji daɗi? Ai ka son wanda duk jaraba da mace ta samu ya riƙe yarinyar sai abu ya ci tura. To yana ciki ana samun malam ko malaria ta yi mutum ya ko typhoid sai ya wani lokaci ma yana nuna result na X ka tabbata, masha Allah. Malaria ta kai ƙarshe, typhoid ta yi yawa, zai ba da result na wane X ne ba kashe shi ba malam. An halaka wannan yarinya, malaria ta yi mata ya ba sani ba, typhoid ta yi yawa, tana nan daskare, ana zuwa a ce ka ya aka yi, a ce IX ta ci leda. Kaga an samu matsala, kuma alhali ba haka ba ne. To kaga dai tunda an ka hidda result ɗin kuma a yi rashin arziki a ce udus an ka te, kaga ƙarshe kenan ko? Kaga dai ba magana aure. Sannan ita kowa shikenan, ita da an dawo gida daga sannan ita shikenan, da ka ganta S ya taso, kullum ka ganta marari, alhali malaria ce kaza. To tunani da damuwa da bakin ciki sai su yi mata kamin abin ma ya tabbata, jini ya hau kaza, wata ran sai zuciya ta buga, sai kwaɗi a ce S ya kashe ta. Kaga shikenan an sha muku laɓo ku, shikenan zuriya ku matsala ta samu. Shi ma haka ana yin haka ne kawai a ce S gare a ce amanar mutum. To yana ciki wa'anda suna ciki abubuwan da shi Ibn Baz da mamalan ya haifan ya yi magana da kai da sauran malaman da suka yi magana akan wannan. Yana ciki amma ba haramun ba ne, ba haramta. To mun ji yadda wannan yake. Sannan idan za a yi gwajin nan, to a yi gwaji da wuri. Daga sadda yarinya ta ce shi take so, shi ma an yi kaza, komai an ƙara bincike, ka a yadda muka yanzu. Wasu sai saura sati guda a yi aure sai a ce a je a yi gwaji. Duk an kashe dukiya an yi komi, sai a ce a je a gwaji, sai result ya zo ba daidai ba. An samu matsala, an samu hasara. To in za a yi, in har za a yi, shikenan, to a je a yi da wuri. Kaga abin da bai an bashi ne sai an kai gwaji, sai an ga akwai matsala, kaga ta ya bata yi nisa ba. Ba a kashe dukiya ba gehen mata, shi ma miji bai kashe ba, wani bai ma san me aka ba, menene da sauransu, shikenan kowa ya kama jiki ne. Wannan shi ne wanda ya ce zai yi gwaji ba a cewa ya yi laifi. Kun jadda abin yake. Malamai da daman sun ce eh, ya halatta a yi, ba haram ba ne, ba dole ba ne, ba sharaɗi ba ne. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙa kuma ya samu dace. Ina ganin wannan shi.
Shine ƙarshen abin da ya rage mana wanda ya kamata a ce mun samu, wanda ba mu same shi ba a cikin Izziya da sauran abubuwan da muka yi kawo wasan da muna karatu Izziya ɗin don faɗaɗa karatu, a dan ɗan faɗaɗa matsala. To wa'annan su ne duk sauran abubuwa zuwa ga ɗaurin auren har biki haka mana duk mun yi magana su cikin karatun Izziya ɗin. To wannan kenan. Wani sati insha Allah in mun zo za mu tashi cikin Izziyan mu, za mu shiga cikin maganar saki. Dama shi ya rage mana. Nace to kamin mu shiga saki bari mu tattauna wannan, in mun shiga can shi ko sai mu ji abubuwan da za mu ji a can. Amma dai na manta akwai gabar da nace a riƙe mana ko na waɗanda ba aure ko? Eh, a'a, daban-daban ne ko su akwai wanda ba aure har abada, akwai kaza, illa dai mun takaita su mun abun gansu. To za mu ƙyale insha Allah, duk da yau lokacin ya ɗance mun daɗe muna overtime. Wancan sati ma mun kai 9, sai mu tsaya ne. Mun zo wani sati to sai mu fara gare su, sai mu ji wannan. Akwai waɗanda mata kashi biyu ne, akwai wanda ba a auren su a abin nan aure na har abada, akwai kuma wanda yake na ɗan lokaci. To za mu ji cikakken bayani dangane da wannan insha Allahu, saɓani wanda muka dunkule wancan satin. In muka yi wannan sai mu ci gaba da karatun Izziya wancan wani sati na tafi insha Allah za mu kowa sai ya zo da Izziya shi, za mu kare wannan farkon lokaci insha Allah sai mu taɓa wancan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am, ya kai ni.